A yau dai muna 6 ga watan Ramadan, shekara 1447, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 23 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Yanzu karatu zai fara gudana kamar yadda aka saba. Kada dai a manta, 'yan uwa, duk wanda ya zo da waya ya yi ƙoƙari ya kai ko ya sata a silent. A yanzu Alaramma Malam Ibrahim Mustapha zai karanto mana ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ra'adi. Jiya an kwana kan aya ta 34, a yau insha Allah ta'ala za mu tsaya kan aya ta 35. Sannan babban shehin mu a Sheikh Aliyu Atayir, shugaba na masu wa'azi, wanda zai fassara ayoyin bisa fassarar malamai. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko hikima za ka yi masa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Wala azabu la.
ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta mu da haɗuwa a wannan guri, a wannan wuni na azumi, a watan azumin kuma wata mai albarka, a ɗakin Allah mai albarka, don nazari na littafin Allah, littafi mai albarka. Muna ta roƙon Allah, muna nacewa game da roƙon, fatan Ubangiji ya gafarta mana, ya mana afuwa, ya kuma yi mana rahama, ya jikan magabatanmu, kuma ya sa mu gama lafiya, ya shirya mu da mu da zuri'anmu. Albarka Alƙur'ani, albarkar wannan wata na Ramadana. Muna cikin Suratul Ra'd. Ubangiji madaukakin sarki yana ce lahum azabun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati ashaq wa ma lahum min dunihi min waq. Ubangiji ya ce lahum azabun fil hayati dunya, kafirai suna da azaba a rayuwar duniya, hukuba iri-iri Allah zai ta ɗora musu, ba ga kuɗi amma ba wadata, ga ƙarfin jiki ba cikakkiyar lafiya, ga shi duk harkoki suna samu amma ba godiya. Ka ɗauki misalin Bani Isra'ila da Allah ce duribat alaihimu zillatu wal maskana, suka saba wa Ubangiji sai ya ɗora musu ƙasƙanci da talauci, amma duk duniya ba mai kuɗinsu kuma. Duk duniya ba mai kuɗinsu, amma suna cikin ƙasƙanci da kuma talauci. Duk kuɗin ba Yahude rigar shi iya gindi ce. Duk kuɗin ba Yahude rigar shi iya gindi, sai ɗan wando kawai ko ya yi almubazzaranci isa jins. Yawa. Kafin ka gan shi da coat ma, coat doguwa wacce ta ansa, kila sai dai in ma'aikacin gwamnati ne yana layin gwamnati, amma ɗan kasuwa ne ko mai sana'a, daga shi sai ɗaya shirt sai ɗan dogon wando. Amma kuma za ka tara a garin shi biloniya ne. Shi biloniya ne, amma zai shigo kuma kai Duk inda kake da naira miliyan 1, miliyan 2, ita yake hange sai ya maka aiki. Suwa suke zuwa su tono mana mai? Suwa suke zuwa su yi mana aikin hanya? Hanyar jirgi suwa suke zuwa su yi mana? Kaga da su suke zuwa. Kai kana kallon su a wasu hancaɗe, su kuma suna kallon ɗan abin da ke gurin ka sai sun kwakule. Dubi yanzu in kana da layi na Zain ko na MTN ko kowane iri ma, su fa ba su yarda ka kwana biyu ba sa bin ka bashi ba. Ba su yarda ba. Yanzu da ka biya za a sake kawo maka wani tallan. A ce ɗauki ko zaɓi ko shiga. In ka biya ya 1,000 da ake binka yau, to sai a sake turo maka ga kuma wata dama. Saboda haka sai Allah ya ɗora musu uquba, ga talauci ga kaskanci. To lahum azabun fil hayati dunya, azaba ta tabbata gare su wato a nan rayuwar duniya. To Allah ya ce bata tsaya a nan ba, ita wannan duk wahalar da suka sha a duniya bata tsaya nan ba. Wala azabu lakhirati ashaq, wallahi in ji Allah. Kaga Allah ko bai rantse ba dole mu yarda, amma sai ya kawo lamul qasam ya ce wala azabu lakhirati ashaq, wallahi azaban lahira ita ce tafi kunci kuma gare su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkuku ce ta musulmi. Yau iya kuɗin musulmi, duk wanda za ka kwatanta ne kuɗi ne, in dai musulmi ne ba shi da hutu, ma'ana ba hutun zuciya, ba kwanciyar hankali, tunaninsa cikawa da imani. Wa jannatul kafir, ita kuma aljanna ce ga kafiri, domin iyakar jin daɗin shi nan in ya sake bai ci a nan ba to a can ba shi da komai. Kai kuma Allah ya nuta ka samu kuɗin ka ci a nan ka ci a can ko? Irin kirarin da maharba suke wa malamai, ko kuwa ku ci guda a duniya ku ci guda a lahira ko? Amma wani zubin suna ɗan taɓa malamai ko? Yawa sukan ɗan taɓa su, amma dai wannan ai wasan yara ne. To lahum azabun fil hayati dunya wa azabul akhirati ashaq wa ma lahum min Allah min waq. Su kafirai ma lahum min waqin, ba su da wani mai tsarewa, wato min Allah min azabillahi kenan, ba wani wanda zai tsare su daga azabar Allah. In ta riga ta zo shi kenan ba sauran mai hanawa. Allah ya kiyaye mu.
مثل الجنة التي
Wu'idal muttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا عقبى الكافرين النار.
Ubangiji ya gaya mana abin da kafirai za su gamu da shi, to sai kuma ya ce to kaffa ku damu, kwantar da hankalinku. Wannan wato me ake cewa tauna tsakuwa ne ko? Don aya ta ji tsoro. Mun gaya muku abin da zai samu kafirai kuma gaskiya ne zai same su, amma ku wannan ba ta shafe ku ba. Sai Allah ya ce ku ga na kuma saukin gidan aljanna za a baku. Karewa ma bari a kwantar muku da hankali a kwatanta muku gidan aljanna. Yace masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, kwatankwacin gidan aljannan nan da aka yi wa masu takawa alkawarin cewa in sun yi imani suka aikata kyakkyawan aiki aljanna ta tabbata gare su. To ta tabbata gare su ga sifarta tajrimin tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a cikin ita aljanna. In an ce al'anharu, wani abun yanzu ba sauran ya ruɗar da mu, a ce gidanka ne kuma kogi yana gudu ko rafi yana gudu, sai aka ce to ai yanzu abun mai sauƙin ganewa ne. Duk abin da Allah ya yi a gidan aljanna sai ya kawo samfurin shi kuma a gidan duniya. Yanzu in ka tafi ka ba da labari ka ce ikar ruwa ina gudana a tsatsakinta, ba mai karyata ka. A nan inda muke nan akwai manyan pipe da aka huda su aka kwarara ruwa, ruwa ake tafiya.
Kuma ya bi kowace unguwa, duk wata unguwa wannan ruwan ya bi. Sannan kuma mafi yawan layuka manya-manya su ma ruwan ya bi, daga wannan babban layi a ɗauka akwai kuma ƙaramin layi, daga ƙaramin layi ya shiga gidanka. Kaga ruwa yana gudana wato ƙarƙashin gidanka. An kwatanta ma tun daga duniya ka san abin lallai mai yiwuwa ne. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu iri huɗu suna gudana a ƙarƙashin gidan aljanna na kowane mumini. Fiha anharu min ma'in ghairi asinin kenan ko? Cikin aljannar akwai ƙorama anharun min ma'in, akwai ƙoramu na ruwa, tataccen ruwa wanda ya fi me ake kira ruwan roban nan? Na? Yawwa, kaji arama da yake ku kuna shan shi sosai. Ga Mr. Big na, ga Mr. Big, ga Faro, ga Yankari, ko ga ire-iren su, ga su wani wata. To duk ruwan gidan aljanna an yi wannan samfuri don mu gane cewa ne min ma'in ghairi asin ne. Sannan ga wata ƙorama kuma ta zuma biyu kenan. Sannan ga ƙoramar nono, anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ƙoramar nonon da ɗanɗanonsa bai canza ba, ba irin yogurt na duniya ba, ba irin madara ta duniya ba wanda in an tatso ta kwana ko ta kwana biyu ba za ta shawo ba. To waccan inda aljanna take dawwamammiya haka ita ma take dawwamammiya, ɗanɗanon baya canzawa. Sai wa anharu min asalin musaffa, sai kuma ƙoramar zuma tatacce, ba irin zuman duniya ba. Ka san yanzu wai dan a nuna maka ma zuman tatacce ne, su masu tallan zuman har yawo suke da ashana. Yawwa, banda irin wannan wanda ake yawo da shi a kore ko? Kaga akwai da kore ake yawo da su, yanzu sai robobi. Rabi jar siga, rabi farar siga, in dai aka mori farar saƙa sai ta shekara 3 ana amfani da ita. Ko aka mori saƙa, ita za a zuba wa ruwa, ita za a zuba wa a jika siga, a zuba, a jika jar siga da farar siga, ga ɓangaren farar saƙa, ga ɓangaren baƙar saƙa kenan ko? Maladan ana samun haka? Wanda Allah mai hukuncin hakan? A ai tambaya nake, ai kafin yawa da ha'inci a ciki ko? To na kaga akwai to mala ya ce akwai ha'inci. To duk inda ha'inci yake za a samu kuɗi amma ba za su yi albarka ba. Ba za su yi albarka ba. To su can na bariki in ka fita tunda a kwalabe ne ko a robobi sai a zo maka da ashana. In kana so ka gwada sai a ɗan zuba shi sai a ƙyasa ashana. Sannan ake gwada shi.
Inda cuɗanya wani abu
Na haka a ba za ta kama ba in tatacciya ce. Yawwa, in tatacciya ce ba za ta kama da wuta ba. In ko da ɗan gauraye to za ta iya kamawa. To Allahu a'lam, amma suna yawo da wannan. Wa anharun min asalin musaffa kenan, anharun min ma'in, anharun min labanin, anharun min, sannan sai anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Sai kuma ƙoramar giya. Shi yasa shari'ar musulunci ta hana musulmi isha giya a duniya. In dai kana son ka sha ta lahira, wacce la yusaddauna anha wa la yunzafuna, wacce su masu shanta ƴan aljanna idan suka sha ta ba ciwon kai ba tambele. Ba za ka taho kana tambele yara suna tayi mari yayi marisa ya sha kafso ko? To ba ta aljanna ba. Ɗan aljanna la yusaddauna anha wa la yunzafuna. Saboda ka ga korama huɗu kenan, tajri min tahtiha al-anharu, wato koramu nau'i huɗu suna gudana ƙarƙashin aljanna. To sai ka ce to bayan abincin da abinci sai Allah ya ce ukuluha da'imun, abincin aljanna tutur yake, la maqtu'atin wala mamnu'a. Shi abincin aljanna la maqtu'atin, ba mai yankewa ba ne, ba a yankewa, wala mamnu'an, ba kuma a hanawa. Baya yankewa dan ba a gama haɗawa ba ko? A ce jira.
Sannan kuma la mamnu'a, ba wanda ake hanawa ba ne, ballantana a ce ai baka biya a balas na baya ba. Kila an zo an kawo maka bil na ruwa baka biya ba, to sai a yanke, kuma kana son ruwan sai a ce ai baka biya na baya ba. In a duniya ne an kawo maka bil na wuta, ka ce wa manaja, to manaja ni fa gidana ba wuta, me yake faruwa? Sai ai baka biya bil din baya ba ne. To lahira ba wannan, la maqtu'atin ne wala mamnu'a. Saboda haka ukuluha da'imun. To akwai inuwa, Allah ya ce ƙwarai kuwa, ukuluha da'imun wa zilluha da'imun. Yawwa, abincin ta dawwamamme ne tutur har abada, sannan inuwarta ma da'imun la yazulu, inuwarta da'imun tutur take, kuma sannan inuwar ba ta hankaki, ba irin inuwar ku ce ta duniya, kana inuwar ma amma gashi wani ganyen bai haɗu da wani ba, sai ka ga yan rana tana haska ka. To sai aljanna, a cikin aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Shi yasa manzo Allah yake ce in kana son ganin aljanna karanta Waqi'a, suratul Waqi'a. Wa zillin mamdudun, ga inuwa mai faɗi, kamar yadda muka yi magana shekaran jiya ne, manzo Allah ya ce ita duba, shajaratu duba tana cikin aljanna, amma ta fito da reshe, tafiyar reshen cikin inuwarsa za ka yi tafiya, mahayin doki, dokin nagari, tafiyar shekara 100,000 ne. Wannan fa ba wai a irin ba sai irin su Dangote, irin su Bill Gates, irin su waye, a kai da kake raina kanka. Manzo Allah ya ce gurin ajiye bulalar dan aljanna, gurin da zai rataye bulalar ko ya ajiye, to ya fi duniyan nan da faɗin duniya. Iya bulala, a'a, to ai an san kuna amfani da ta a duniya ne, kwatanta maka aiki, ai misali ake maka. Inda zaka rataye bulalarka a aljanna, in ma'abucin bulalar ne, to ya fi faɗin duniya. Yaya an kai manomi ne? Na'am, kana son gun masara, ba batun goron guri ko ba kuɗin haya. Kana son shuka waken soya, ba batun kuɗin haya. Kana son shuka dawa, ba batun kuɗin haya. Fadamar shinkafa kake nema, babu batun kuɗin haya ko kuɗin goron guri, kai ma mai bayarwa ne. Ina fulani ko arɗo ko wakili, gurin kiwo ba ruwanka da matsala da manomi, ba wanda zai ce ka yi masa ginge, balantana ya ce ka shiga gonar shi. Kai ma naka ya ishe ka, da wani zai ce ka bashi, za ka bashi, amma ranar ba mai roƙon wani wani abu. Wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatan kathira la maqtu'atin wala mamnu'a cikin aljanna. Saboda haka ƴan uwa, mai ƙoƙarin mu nemi aljannan nan da kyakkyawar zuciya da ibada gwargwadon iyawanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wanda aikinsa zai tserar da shi ya shiga aljanna. Sahabbai suka ce haka, ya ce har ni, sai dai in Allah ya lulluɓe da rahamarsa. Saboda kai ma kai ta ibada gurgurdan iko, kana roƙon Allah ya lulluɓe ka da rahamarsa. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Ba aikin mu'mini yake shigar da shi aljanna ba, niyyarsa na cewar musuluncin nan da nake ciki babu abin da zai fidda ni daga cikinsa sai dai kawai sai mutuwa. To haka manzo Allah ce niyyatul kafir asharru min amalihi. Niyyar kafiri ba ita ke dawo da shi a wuta ba, a aikin kafiri ba shi ke dawo da shi a wuta ba, niyyarsa ta har abada ba shi ba musulunci, ba shi ba musulunci, ba ya ƙauna annabi, wannan shi zai dawo da shi cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Ukuluha da'imun wa zilluha, abincinta da inuwarta dawwamammu ne, masu faɗi ne, ba a hanawa don baka biya ba, ba kuma sa ƙarewa a ce ba a gama, ba a sake haɗi ba. Tilka, waccan aljannar da aka gaya maka, uqubal ladina taqaw, ita ce ƙarshen gida na masu taƙawa. Sai ka ce to kuma meye ƙarshen gida na kafirai? Sai ya ce wa uqubal kafirina nar, su kuma ƙarshen gida na kafirai wuta. Allah shi kiyaye mu.
الذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعده.
Na'am.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
Na'am. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه متاب. Ma'ab. Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya komo da mu kuma yanzu an gaya mana dai masaukinmu, hankalinmu ya kwanta ko? To bari a koma da mu zuwa tarihin abin da ya faru na asbabun nuzuli na ita ayar. Allah ya ce walladina atainahumul kitaba, ya Rasulullah, waɗannan da muka ba su littafi na at-taura, yafrahuna, su suna farin ciki bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka na alqur'ani. Kamar suwa irin su Abdussalam, wato Abdussalam da ashabahu da almajiransa, babban malami ne wanda ake takama da shi a addinin Yahudanci, masanin attaura. An ce lokacin da ya musulunta da ɗumi-ɗumi, lokacin a Alƙur'ani ambatan Ar-Rahman ba shi da yawa. Shi kuma masanin attaura ne, ya san muhimmanci da ni'ima da matsayi na sunan Ar-Rahman, musamman in ana yawan karanta shi. To sai yake tafa'uli tare da fatan ina ma dai kiran Ar-Rahmanu a Alƙur'ani yawaita. Shi kenan ranar sai Ubangiji ya saukar da sunan Ar-Rahman, sai ina yawa, ina yawa. Wannan sai ya faranta masa rai da shi da almajiransa da sauran wasu ma'abota littafi har da nasara a ciki. To shi ne sai Allah ke ba mu labari, waladina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka. Waɗannan da muka ba su littafi daga Yahudu da Nasara suna farin ciki game da abin da ya sauka gare ka ya Rasulullah. Amma wa min al-ahzabi man yunkiru ba'ba, amma daga cikin ƙungiyoyi na Yahudawan Madina da wasu ƙungiyoyi na kafiran Makka, man yunkiru ba'dahu, akwai wanda su kuma suke inkarin su ji an ambaci Ar-Rahman a cikin Alƙur'ani. Shi sama idza qila lahum usjudu lir-Rahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna, ya ce wa zadahum nufura. Da an ce musu ku riƙa kiran sunan Ar-Rahman, ku sunkuya ku yi ibada ga Ar-Rahman, sai su ce wa man Rahman, nahnu la na'rifu Rahmana illa Rahmanul Yamama. Mu ba mu san wani Ar-Rahman ba sai dai Ar-Rahmanul Yamama. Ar-Rahmanul Yamama shine Musailamatul Kazzab. Suka ce mu shi muka sani. Kun san Musailamatul Kazzab yayi fice, shi ma da'awar annabta yake yi. Ina ce da manzon Allah, inna laraba baini wa bainika nisfun laka wa nisfun li. Ina ga annabi, to ka san fa wannan ƙasar fa Allah ya raba mana ita, kai annabi ne, ni annabi ne, saboda haka mu za mu raba ƙasar a tsakaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya kake, inna larada lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi. Ƙarya kake, duniya ta Allah ce, shi ke gadar da ita ga wanda iso daga cikin bayinsa. Saboda haka suka ce su ba san Ar-Rahman ba. Wanda la fa ban yake ba ba kullu ma umirtu ana abudallah. Gaya musu ka ce a ni dai an umarce ne in bauta wa Allah, wala ushrika bihi, kar in tara komai da shi wajen bauta. Ilaihi ad'u, zuwa gare shi nake bauta, wa ilaihi ma'ab, sannan ko makoma tana gare shi. Na'am.
وكذلك أنزلنا.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Na'am, wa kadhalika arsalnaka ko وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Allah ya ce wa kadhalika, haka nan, anzalnahu, muka saukar da alqur'ani zuwa gare ka. Me ya faru Allah yake gaya mai wannan? Akwai abubuwa da suka faru, ɗaya daga ciki dai da ake za a kawo a dogara da shi. Da can kafin wani lokaci musulmi in suna sallah suna kallon Baitul Maqdis ne. Baitul Maqdis ita ce alƙibla ta Yahudawa. Saboda haka Yahudawa suna munna, ai ga irin tana, ai addinin ma ashe addinin ta ɗaya ne kawai, an dai dan kwaskwari ma ne, ai ga yana alƙiblar mai yake kallo. Wasu ma sai suka zama da su suke zuwa a yi sallah saboda farin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi dai bai ce da Allah canza mana ba, amma ina yawan ɗaga kai sama da fatan Allah ya kawo canjin alƙibla. Yace kanna za ta kalluba wata hika fi sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Yace ya Rasulullahi, muna kallon daga kallon ka zuwa sama, kana fatan mu canza maka alƙibla, yana ka abu da sannu za mu biyo da kai alƙiblar da zaka gamsu da ita ka yarda. Ana nan ana nan shikenan. To yanzu wahayi ya zo, ana cikin ko dai sallar la'asar shi ya furin jaye, an yi raka'a biyu ana kallon Baitul Maqdis, sai Allah ya ce da manzo fa walli wajhaka shatr al masjidil haram, juya fuskar ka ka kalli wajen masallacin harami. Shi da alƙiblar mu da muke kallo yanzu. Sai aka ga manzon Allah ya juya, sahabbai suka juya, wanda suka yi imani suka juya, saura kuma suka ce ba mu yarda ba. Nan take suka canza guri suka tashi. Saboda haka Yahudawa suna ce ku ce, yaya da ana kallon alƙiblar mu, yanzu kuma an dawo ana kallon wata alƙibla, mu ba za mu yarda ba sai an dawo daidai. Sai Allah ya ce wa kazalika anzalna ilayka, ko haka nan muka saukan maka da alƙur'ani hukuman arabiyan ko shi alƙur'ani ai hukunci ne da larabci, shi ma littafin balarabe ne. Saboda me? Saboda annabin balarabe ne. Ba canji, ba za a canza alƙibla ba, kuma za a canza littafin ya koma wani harshe don wasu su yarda da shi ba. Kazalika anzalna ilayka hukuman arabiyyan, haka muka saukan maka da shi da hukunci na larabci. Ai Allah ya gaya mana wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu taɓa aika wani manzo ba face da harshen jama'arsa don yi musu bayani su kuma su fahimce shi. Kana balarabe ko ku suna larabawa muka aiko ka kai da harshen yahudanci da za su ai ba za su gane ba, za su nemi ƙarin bayani. Aka aiko nasara za su nemi ƙarin bayani. Aka aikawa nasara balarabe za su nemi ƙarin bayani. Saboda haka muka saukar da shi kuma arabiyyan. Wala in taba'ata ahwa'ahum muqad aqaddara, malamai sukan ce farban ala taqdir, kaddarawa ne amma abin da ba za a yi ba ne. Ya Rasulullahi, da a ce ka bi son zuciyarsu ba za ka bin ba dama. Fardan ala taqdir, da ka bi son zuciyarsu min ba'd ma ja'a ba'da ma ja'aka min al-haqi, bayan abin da izo maka na gaskiya cewa ga inda zaka juya ka kalla ko kuma kai tunanin a kawo wani alƙur'anin ba na larabci ba. Ba da maza ka min alhaqi malaka, ba ka da wani waliyin majibinci wala waƙin, ballantana wanda zai baka kariya yake ba za a yi maka azaba ba, ballantana ba za ka yi ba. Wannan ana faɗi ne, ana kwatantawa ne kawai. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Na'am.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
وكذلك ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kadhalika wa laqad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aiko manzanni gabaninka. Su manzanni da muka aiko, waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mataye. Bai ce waja'alna lahum zawjan ba ko? Na'am. To man sai ido nawa ne? Ɗaya ne, amma ba sau ɗaya ba, ba sau ɗaya ne ba, sai akwai ƙari. Wa kazalika wa rusulan, mun aika manzanni, waja'alna lahum azwajan, muka sanya musu mataiku, ba mata ɗaya ba. Me ya jawo wannan sanadiyar saukar ayar? Shine Yahudawa suna caccakar manzon Allah. Kai, ina wannan ba manzo ba ne, ai mu abin da muka sani manzo baya yawaita mata, baya damuwa da mata. Saboda haka manzo mace ɗaya aka san shi da ita. Amma yanzu wannan ya auri Khadija, ya auri Aisha, ya auri Sauda, ya auri Aisha, ya auri Ramlatu, ya auri Hafsa, ya auri wance, ya auri wance. Haba, ina, ai da manzo ne ba zai shagalta da mata ba, abin da yake gabansa shi zai shagalta da shi kawai. Sai Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan, lalle mun aika manzanni, waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mata, mataye, wa zurriyatan, muka ba su ƴaƴa. Dubi Annabi Dauda mana. Annabi Dauda alaihi salam matan shi nawa ne? Annabi in an kasa matansa, an kasa matan Dauda 10, ya ɗauki ɗaya? To mu ce ya ɗauki ɗaya, amma bai bar kashi ɗaya ba. Annabi Dauda mata 100 yake da su, ko yana da mata 99. Akwai kisa, amma ana ganin Isra'iliya ce. Yana da mata 99. Sai aka ce ran nan sai ya ga matar wani daga cikin sojojinsa, ana ce masa Uriya, sai ta burge shi. Da aka taya tafi yaƙi, sai ya haɗa ya ce tafi tafi yaƙi kai ma. Amma Isra'iliyar ce, sai dai a ba da misali kawai ko. Sai ya tura shi wajen yaƙi dan yawa idan in ya samu sa'a ya shahada, shi kuma ya aure ɗaya ya cika. Sallahu alamu. Ana nan ana nan ya tafi yaƙi, sai abin ya faru ga wata ruwaya, sai ya ɗaure ta, sai ya cika, ita ce ta 100. Sai Ubangiji yake gaya mana: wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakalu ala Dauda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasman bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi, shine ko, wala tushdid wa hadina ila sawa'i sirat. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'un na'jatan wa li na'jatun wahida faqala aksilniha wa azani fil khitab. To sai Allah yake ba mu labari, shin wai labarin makarayan nan biyu masu rigima da juna ya zo maka, ya kai annabi, kai mai karanta alqur'ani, kai wanda ake karantawa, labarin ya zo maka? Labarin wasu masu rigima da juna ita tasawwarul mihrab, lokacin da suka keta cikin mihrabi na Annabi Dauda. To in bai zo maka ba, Allah ce bari in gaya maka. Annabi Dauda alaihi salam mai tsaro ne, ana ba shi tsaro. Ɗakin da yake sai ka shiga ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki. In girga ya ga ɗaki ba wani wanda yake iya shiga, sai dai sojan da yake da duki a wannan rana. Annabi Dauda yana ciki yana hutawa, kawai sai ya ga wasu mutum biyu a gaban shi. Sai ya tashi ina mamaki, ina cikin jin tsoro, wai ta ina waɗannan suka biyo, me yake faruwa ne, ya ba matsara ne? Kalu, sai suka ce masa: la takhaf, Kar ka ji tsoro. Khasmani, mu maƙaraya ne, masu rigima da juna ne. Baga ba'duna ala ba'din, sashin mu ne ya zalunci sashi, muka ga ba wanda zai mana shari'a sai kai. Saboda haka muka zo gurinka kai mana hukunci, ni ina ƙarar me ya tsaraka da shi? Sai ce lahu tis'un wa tis'una na'aja. Wannan da kake ganin shi dan uwana ne, yana da awaki guda 99, wali na ajatun wahida, ni ina da akuya guda ɗaya. To abin da ya dame ni, faqala akatilniha, sai ce lamunce mun da wannan akuya taka in hada da nawa su zama 100. To bai banda haka ba fa, wa azzani fil kitab, ya buwaye ni, ya dame ni, ya nace mun, dole sai na bashi, ni kuma na ba zan iya bashi ba. Shi yasa na zo ka raba mana gaddama, kai hukunci tsakanin mu, kar ka karkata gare shi dan yana da dukiya, kar ka karkata gare ni dan ka tausaya mun, a'a, a yi shari'a ta gaskiya kawai. To a ƙarshe dai Annabi Dauda sai ya ce masa laqad zalamaka akika bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi. Ce kai, dan uwanka ya zalunce ka, tunda yake ina ce sai ka bashi akuyarka ya hada da akuyar shi. Laqad zalamaka akika bi su'ali na'ajatika ila ni'aji.
Ya koma ɓangaren talaka kenan.
Ya ku a kware kuwa. To kai ma ka aiko kai ne haka za ka yi. Ita wa inna kathiran min al-khulaqa'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa allazina amanu minhum. Ita kai shi boy mamaki yake cewa Annabi Dauda, ita ina mamaki, lalle abokan juna masu cuɗanya da juna wasu su wani ikan zalunci wani. La yabghi ba'dhum ala ba'din, lalle abokan juna ba abota a mu'amala wani ikan zalunci wani ya matsa mai, sai dai waɗanda suka yi imani kawai.
Mana wancan ɗafin kenan, abokai kenan.
Eh, azzali fil khidab, ya matsa mun wajen roƙo, yawa ya matsa mun da naci. To da ya gama hukunci ya ce lalle wannan zalunci ne, shikenan sai suka ce hakama Dauda ala nafsihi, suka ce shikenan Dauda yawa kansa hukunci fir, sai suka ce masa mu mala'iku ne dama, sai suka tafi, sai suka yi gaba. Daga nan sai ya komo cikin hankalinsa. To abin da aya take nuna mana, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mayar da raddi ga Yahudawa. Kun san ku ne kuke da ragunta.
Amma kuma tun da Qur'ani ya tabbatar da
A Qur'ani ya tabbatar da kisar, amma abubuwan da ake zubawa ciki su ne ake ganin kamar akwai Isra'iliyat. Annabin Allah zai so ya kashe wani? Ai ya san haƙƙin jini, ba zai so ya kashe wani ba. Akwai abubuwan da ake tacewa a watsar da su. Yawwa. To shi Allah in aka taɓa annabi fa da gaske yake yi ko? Ku kuma ya kuke? Na'am? Sai dai ku yi tsaki, wannan ɗan iskan malami ko wannan ɗan iskan mutum, shi ba rasa wanda zai ci mutunci sai annabi, sai kaza ka. Na'am? Shi ku Allah da an taɓa annabi, annabi ya cika yawan mata, ya ce a akwai cikin annabawa akwai wanda suka fi annabi yawan mata. Mu mun aika manzanni, mun sanya musu azwajan wa zurriya, mun sanya musu mata da yawa, mun ba su ƴaƴa da yawa. Waja'alna lahum azwajan wa zurriya wa ma kana li rasulin, ba shi yiwuwa ga wani manzo an ya ce bi ayatin, a ce ya zo da wata aya ko ya zo da wani hukunci, illa bi idhnillah, ko sai da izinin Allah. Da kulli ajalin kitabun, kowane lokaci a rubuce yake. Wannan ma tana da maganganu da yawa. Li kulli ajalin kitabun, ko li kulli kitabin ajalin, wa li kulli qadarin qada, wa li kulli qada'in qadar. Amma dai za mu taka sanan tunda na ga ta mi kifa ya abin nan. Allah ya fahimtar da mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu kenan da ya gudana a babban masallacin Juma'a na ɗariƙa da ke garin Ikara, wanda babban shehin mu Shehu Aliyu Attahir yake gabatarwa tare da Alaramma Malam Ibrahim Mustapha majabakinsa. Allah ya saka da alkhairi.
A yanzu insha Allah ta'ala za mu ga filin tambayoyi kai tsaye. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya nake yi, daga shekara nawa ne za a fara yi wa yara, za a fara koya wa yara su yi azumi? Daga shekara nawa ne ya kamata a fara gaya wa yara su yi azumi? Shine tambayar.
Gaskiya ne, tambaya tana da muhimmanci, amma bari in ɗan yi wata matashiya akan maganar mu na sahur da buɗe baki ko? Jiya babban ladan ya yi nashi, to muna da sauran ladanai biyu, saboda haka yau Malam Usman ya shirya, yana ciki? Da ka rubuto ɗin nan, ko a kwamfuta ko a takarda.
Gaskiya ne.
Yawa, wannan naka ne yau.
Abun magana za a waye ko?
Yawa, a ai sai mun ka bari mu karasa tambayoyin tukun. Eh, bari mu karasa tambayoyin. Daga shekara nawa za a riƙa matsawa yaro ya yi azumi? To zan haɗa biyu, daga shekara nawa kuma za a riƙa matsa ma yaro ya yi sallah? Ko? Saboda akan samu matsala. Yaro ɗan shekara 3, shekara 4, sai ka ji uba ko uwa suna ta tura mai zaki, ɗan banza, tashi kai sallah. Shege, ba ka da kaza, duk yara suna sallah kai ba ka sallah, bai kawo gaban ba. Daga shekara 7 ne ake matsa masa ya sallah. Amma fa in an matsa masa a hakan, matsi ba irin na zagi da tsinuwa da zagi da duka ba. In an matsa masa ko an masa koyi, zo mata masallaci yayi, amma ba mangara, ba zagi, ba duka. Sai ya kai shekara 7 ake ce masa tashi, a matsa masa, zo mu tafi, maza ka tafi. Ba a dukan shi akan sallah sai ya shekara 10. Daga shekara 10 ne yaro ba sallah sai a taɓa fatan shi. Shi ma darban gaira mubarrakin, duka ba mai tada fata ko ya karya kashi ba. Ina fata za mu kiyaye wannan. Azumi kuma baya wajaba kan mutum sai ya balaga. Don haka ne kaga ɗan shekara 12, 13 kuna azumi, shi kuma ina dangwalar yaji a awara. Ko ya shigo yana neman sauran tuwo, to Allah kar a damu. Shi wajabce shi bai zo ba, amma babu laifi kuma a tafi da shi a wannan tarbiyyar don zuciya ta saba. Yawwa. Za ku ga wasu ƙabilun kafin yanzu za ga yaro ya zama zangareren saurayi, amma bai wuce isha ruwa ko ci abinci a cikin jama'a ba. Amma sai mu gode Allah, tunda yanzu yaran suna ƙoƙarin da kansu. Akwai ƴan yara yanzu za a yi ta fama su karya azumi, su ba su karya ba. Za a ce kar ku ɗauka, su ce sai mun ɗauka. Wannan ba ni'ima ba ne, amma ba a dukan yaro kan azumi ko a yi masa wani horo sai san da ya balaga. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta biyu ce, malam tambaya nake, duk wanda ya samu tahiya a sallar juma'a, shin ya samu sallar juma'a ko kuwa?
Na'am. Wane? Ai bai samu sallar juma'a ba. Sai ya miƙe ko ya fita waje in yana cikin masallaci, ko ya samu guri ya yi kabbara harama ya yi sallar azhar.
Na'am.
Yawwa. Ba ma sallar juma'a ba fa.
Na'am.
Ko hamsu salawatu da muke, dan ka samu tahiyya baka samu sallah ba.
Na'am.
Yawwa. Idan hamsu salawatu ne ka samu albarkar an ɗauke maka iqama.
Na'am.
Amma an sallar juma'a ce fa sai ka je ka sake tsari, dan shi juma'a yayi.
Na'am.
Yawwa, kai kuma za ka yi azhar.
Na'am.
Yawwa, sai ka sake kabbara harama.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai tambaya ta uku ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ka ba mu tarihin aljanna, sannan kuma a ƙara mana da tarihin barzahu.
Annabi barzaku kabari kenan. To za a jaraba. To gashi kuma na isar da sako cewa manzo Allah ce duk mai son ya ga aljanna ya karanta me?
Suratul Waqi'a.
Karanta suratul Waqi'a. To za a dan karanta daga cikin ta nan gaba in Allah ya yarda. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Ya rubuta ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Na'am.
Shi ne ya shiga barbar gona, sai aka buƙaci ya ba da buhu 40.
Na'am.
A sakamakon kayan da aka bashi. To da ya je noma sai ya samu buhu 43. To shin zakka tana cikin buhu 43 ne ko tana cikin buhu ukun nahi? Shi ne muke tambaya a kai. An fito.
Wata irin rigima ce ta san kai.
An fito da Allah.
Wata irin rigima ce ta san kai. Idan ka karɓi kayan babbar gona, za ka ba da buhu 40, sai aka samu wata waƙi a misali ma, bare kai da har komai ya cika daidai, aka samu wani ɗan jarabawa, ka samu buhu 20, to haƙƙin Allah na nan a cikin buhu biyun nan, sai ka fitar da ita. Kuma ciki da ita babbar gona wanda i baka bashi, ina ruwan da asararka. Dan abin da zai maka in ɗaga maka kafa ya ce sai baɗi. Da babbar gona kayansu da kayan da ka karɓa wajen Alhaji Abu ko Alhaji Umar ko Alhaji Usman ko Alhaji Ali, kowa ne, wala duk ɗaya ne. Ka karɓi ₦200,000 gun Alhaji Garba kayi noma, in ka samu riba, riba ka ce ko? To kuma an ka faɗi sai a ce ta shafi Alhaji Garba? To kuma ta shafi Ubangiji? A ba ta shafi Ubangiji ba, ai an maka ruwa. A ba sai ya bi ina in fa sai ya biya bashi zai fidda zakka, ashe ba zai biya, ashe ba zai zakka ba kenan. Ai wani in ya ɗaya ya biya bashin ba abin da zai biya zakka, ba abin da yanzu misali mai 40 nan an ce sama 40 da nawa? Da uku. Don Allah in ya biya 40, ina sauran abin da zai ci?
Babu.
To ya fitar tukuna. Yawa sai ya fitar zakka kuma ya gaya wa babban gona ya samu na ƙasa. Su ma ai suna bibiya suna gewaya shi. Sai a ɗora bashi kuma sai baɗi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kila ko an cire ta bara ne. Na'am? Kace kila akwai zakar bara ba a fitar ba sai aka haɗa bana. Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya a wannan gabar akwai masu wa'azi da suke zagawa kurfa kurfa, kuma suna ba da cewar duk wanda ya karɓi kayan babban gona yi noma ba zakka a ciki. Sai an sha kawo wannan fatawar. An sha fatawa akan wannan, to ba gaskiya ba ne wallahi. Yawwa, saboda haka mu gyara fatawa kawai mu koma ga Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To jama'a mun ji. Yanzu insha Allah ta'ala a nan muka kawo ƙarshen tambayoyi kamar yadda malam ya umarta. Yanzu za mu miƙa Malam Usman abin magana domin ya mutane bayani dangane da muktarin shan ruwa da na ɗaukar azumi.
Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda malam ya yi bayani a jiya, bakin gwargwadon iko kowa da fahimtarsa. Amma mu a nan wannan masallaci muna da aƙidar da insha Allahu ba mu san mu kai kanmu rami balle wani ya auka. Shine akwai lokacin kiran sallah, akwai kuma lokacin shan ruwa. In rana ta faɗi an ce mu sha ruwa. Amma yaya faɗuwar rana take, ya kuma za ka sha ruwa? Wannan ilimi ne wannan Allah ya ɗora ma kowa, ba sai lallai ladanai ba. Ina fatan za a yi haƙuri da yadda za a bi harshena, tunda ban saba miƙewa a irin wannan guri in yi bayani ba. Amma mun sani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da ladanai guda biyu. Akwai Bilal, akwai Abdullahi ibn Umm Maktum. Kowa da lokacin kiransa. In ka ji Bilal ya kira sallah, to bai hana ka ka ci abinci ba. Amma da ka ji Abdullahi ya kira sallah, to ko ka kai niyyar ci ka ajiye, domin alfijir ya fita.
Sai kuma maganar shan ruwa. A taƙaice zan yi, tunda akwai magabata na a wurin. Da lokacin kiran sallah ya yi, mu dai a nan ba za mu kira sallah ba sai ƙarfe 6 da minti 42 zuwa ƙarfe 6 da minti 41. Wadda waɗansu wuraren suna kiran sallah ne ƙarfe 6 kusan ka ce da rabi da minti 5 ko da minti 7. Wadda inda za ka zagaya, wallahi za ka ciri wani lokacin rana ba ta gama faɗuwa. To gudun kar mu jefa kanmu a fitina, mu jefa wa'yansu a fitina, mukan ɗan jirkinta har lokacin da rana za ta gama tsirgawa sannan mu kira sallah. Kowane ba sa sha ɗin amma za su sha. To ba ka juyawa mutum tunaninsa. Har kullum abin da nake so mu fahimta a nan, kowa da aƙidarsa, kowa kuma da irin fahimtar da Allah ya ɗora masa. Wannan bayani nawa zan tura shi zuwa ga mai ba da amsa na gaba, inda gyara malam ya gyara mana. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi yan uwa. To mun ji dai bayani dangane da mukutari, lokacin mutuwar mukutari daga bakin ɗaya daga cikin ladanan wannan masallaci. Sannan kuma mun ji bayani dangane da lokutan da ake shan ruwa da kuma lokutan da suke kiran sallah a wannan masallaci. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu mai da al'amari zuwa ga malam sai abin da ya ce kuma.
Ya ai mana da sauran ladani ɗaya.
To yan uwa a ƙara haƙuri dai, akwai sauran lada ne ƙwaya ɗaya wanda shi ma za a buƙaci bayani daga bakinsa.
In yi zai sai mu abin, amma sai gobe.
In Allah ya kai mu gobe. Saboda haka yi haƙuri yan uwa, nan za mu taƙaita sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah mai da malam gida lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Fatiha salatul Fati.
Alhamdulillah rabbil alamin. Za a ɗaga mishi? Abubakar zuwa talata, baka zuwa talata? Fatihi lima ughliqa wal khatim lima Hadi ila
Amin. Amin.
Rabbil izzati amma yasifuna wa salamun
Amin. Al-Fatiha. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, ya gajiya, ya gida, an da lafiya. Alhamdulillah. A'a.